Waɗannan barayin har bidiyo suka yi musu, an ba waɗansu daga cikinsu ma bindigogi sun rataya. Har kuma suke cewa idan ba a kawo musu kuɗi ba, to ita kanta amaryai wanda an ɗaura mata aure fa da wani, za su aurar da ita ga wani daga cikinsu. Kaga jahilci da hauka, matar aure kuma kace za ka ɗaura mata aure. To yanzu da kake barazanar cewa in ba a kawo ma kuɗi za ka ɗaura mata aure ba, to dokar wa ka taka? Ai dokar Allah ka taka. Shi Allah shine ya ce wanda ke aure kar a ɗaura mata aure, to sai ka ce sai ka ɗaura mata aure da wani in ba a kawo ma kuɗi ba. Wai shi gani yake in yayi haka zai fusata jama'a a kai masa kuɗi, bai san shi da Allah yake faɗa ba yanzu. Domin dokar Allah ce yake ƙoƙarin takawa. Ko ya sani ko bai sani ba, wannan dai faɗa ne da addinin Allah, faɗa ne kuma da Allah, kuma mun san Allah ba zai ƙyale shi ba. Don haka waɗannan mata muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya maido su zuwa ga danginsu da ƴan uwan cikin aminci. Allah ka tsare mace mutuncinsu ya Allah. Allah ka tsare su daga cutarwa waɗannan miyagun mutane. Allah muna roƙonka ka maido da su zuwa ga danginsu cikin aminci. Sannan akwai mutanen garin Gangara a cikin ƙaramar hukumar Jibiya da kuma ƙaramar hukumar Batsari. Shi wannan a wajen yankin Damari ne a ƙaramar hukumar Sabuwa. Su ma nan ɓarayi sun zo can kwanakin baya sun kwashi mutane za su kai 80. Kuma suna hannunsu suna jiran sai an kai musu kuɗi. Abin da zai baka tausayi, mutumin da da ƙyar yake samun abin da zai ci, ka zo ka kama shi kuma wai kana cewa a kawo maka miliyoyin kuɗi, to ina za a samu wannan kuɗin? Ta ina za a samo kuɗin? To sai su kama mutane su tsare su, su daɗe wurinsu suna azabtar da su. Haka dai za a zo a kama a sayar, a yi kaza a yi kaza dai da taimakon Allah a samu a iya haɗa kuɗin. Wani lokaci a je a kai, wani lokaci ba a iya samu a haɗa kuɗin, su kashe wanda ke hannunsu. Nawa suka kashe saboda rashin imani da rashin tausayi. To waɗannan mutane su ma muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya maido su cikin dangin cikin aminci. Allah ko mai iko ne akan haka.